Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions dai ta kuma sundumawa sundum cikin duniyan crypto, kuma ta ɗauko muku wasu mahimman kanun labarai. Babban labarinmu na yau zai karkata ne zuwa ga wannan babban al'amari da za a yi a duniyan crypto gaba ɗaya, wato mai suna Ethereum Merge ko a ce Ethereum Fork. Ku bi mu har ƙarshe don ku samu wannan labarin. To yau dai za mu fara ne da wannan gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewan bayan wato wannan babban kamfani mai suna Axie Infinity ta samu wato siya da sayarwan wato gama-gaman da take yi a wato kamfaninta na kimanin dala biliyan 4, a yau dai ta kawo wata sabon wato wasa a wannan wato kamfanin nata, wanda kuma ta ce ta daina bada wannan token da take bayarwa mai suna SLP. Har yanzu dai muna wannan gidan jarida ta Bitcoin News, wanda ta kara wallafa cewan wato mai Binance da kewaye mai suna CZ dai a yau ya fito ya yi wato bayani yanayin da suka wato dawo ma da mutanen da aka daƙile musu wato abubuwan su na Curve Finance, wanda a maganarsa dai sun dawo da kusan kimanin kaso 83 cikin wato 100 na abubuwan da aka wato daƙile ma wato Curve Finance. Wannan dai yana nuni ga yanayin da Binance take ƙoƙari wajen harkokin crypto. To Bitcoin News dai ta kara wallafa cewan wato banki na ta Union Bank da ke kasan Philippines dai a yau dai ta bayyana cewan za ta wato wallafa sabon wato hada-hadan crypto a cikin wato app nata da ake hada-hada na kuɗin banki. Wannan dai ke nuni da yanayin da gaskiya fa ana nan ana ta karɓan crypto a duniya. To kafin mu kawo muku babban labarin namu na yau, bari mu baku wannan labari da aka wallafa Bitcoin News cewan a yau dai wato Ethereum dai ta kai kimanin dala 2,000, wanda wannan dai ya daɗe ba a samu wannan ba tun daga watan Mayu har zuwa yau. Yau ne aka samu wannan farashi na ETH, wato Ethereum kenan, ta kai kimanin dala 2,000. Wannan babban ci gaba ne. To yanzu bari mu sunduma sundum cikin babban labarin namu na yau. Wannan labari dai ba wai yau aka wallafa ta ba, amma labari ne da ya kamata a ce a mu kawo sa kuma mu muku wato babban sharhi a kansa. Wannan dai labari ne da ya shafi wato shi Ethereum ɗin, wanda wato Vitalik Buterin dai ya yi magana. A maganan da ya yi, babban maganarsa dai a wani taron da suka yi shine shi Ethereum, kamar da kowa sani, issue na wato gas fee da yake yawa ya sa mutane da dama ba sa son hada-hadan wato shi Ethereum. Kuma kamar da muka sani, shi wannan Ethereum ɗin ya sa mutane da dama sun gudu har ya sa suka koma amfani da wato BSC sabida wannan gas fee ɗin. To wannan merger da ake so a yi na wato shi Ethereum, wanda zai faru ne a September wannan shekara, zai kawo babban ci gaba ga blockchain na Ethereum, wanda a maganan da ake ciki, in har dai aka wallafa wannan merger da ake so a yi ya zama wato a maida Ethereum daga proof of work ya koma proof of stake, to za a samu babban ci gaba wanda za a samu raguwa ta gas fee sosai. Wanda a maganansa dai shi wato Vitalik dai ya ce a lokacin da za a fito da wannan merger da za a yi wato a watan September, gas fee zai koma $0.25, kuma a nan gaba abubuwan da za ka kawo tsare-tsare zai ƙara ma rage wannan gas fee ɗin ya koma kimanin dala kasa da dala 1, wato $0.02. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne sosai al'umma, ya sa muka ɗauki dama, muka ɗauki wato babban lokaci muka muku bayani dangane da shi wannan babban labarin namu na yau na abin da shi wato mai Ethereum ya faɗa da kansa. To daga wannan labari dai muka kawo ƙarshen labarin namu na yau daga gidan jarida ta Coindesk, wanda ta wallafa cewa wanda ya ɗauki wato kujeran wato Michael Saylor da muka sani, ya zama shine CEO a yau na MicroStrategy, shi ma ya taho da wato gagarumin tafiya ta BTC, wato Bitcoin, wanda shi ma ɗin ya yarda cewa MicroStrategy ya zama cewan a cikin wato a kaddarorinsu ya zama akwai BTC a ciki. To wannan ke nuni da cewan dukansu dai suna da wato hangen nesan su ɗaya, kuma ci gaba ne sosai ga BTC.
To 'yan uwa, da fatan dai kun ji daɗin wato kanun labaran namu na yau. A taimaka a mana subscribe, kuma a danna mana kararrawa, kuma a mana sharing na wannan bidiyo ɗin ga al'umma gaba ɗaya.